Ƙasa kai scrolling down, kana zuwa inda aka rubuta lock folder, a nan fotunan naka yake da kuma bidiyo, shauran abubuwan da ka ajiye. Kuma shi ma kafin ka buɗe sai ya fara baka ka bashi permission, in password ne da kai ko kuma pin ko kuma fingerprint ka yi amfani da shi, so sai ya fara baka wannan security ɗin, ka riga ka sa hannunka in fingerprint ne, sannan zai shiga cikin folder. Assalamu alaikum. Akwai hanyoyi da yawa da ake bi wajen ɓoye hoto ko kuma locking nasa ta yanda ba wanda zai gan shi ko da a ce ya karɓi wayarka zai yi amfani da ita. Ba iya hoto ba kuma, har bidiyo ma shi ma akwai hanyoyi da yawa da mutane suke bi wajen yin amfani da wasu applications domin ɓoye su ko kuma locking nasu yanda ba wanda zai iya ma amfani da su ko kuma ba wanda zai iya buɗe su ko ba wanda zai iya gani, sai dai kai wanda kai locking nasu ko kuma ka ɓoye su, idan ka ga damar yayi sannan za ka ba shi damar yayi. To amma yawanci an fi amfani da applications. To wannan hanyar kuma da muka kawo muku, wadda ba sai ka yi amfani da wani application ba, kawai za mu yi amfani da Google Photos ne, wanda shi Google Photos kuma kusan kowace Android tana zuwa da shi ne pre-install a jikinta. Don haka yanzu idan ba kama da shi, to ya kamata za ka je Play Store, kawai sai ka rubuta Google Photos sai ka ɗauko shi, don da shi za mu yi amfani. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon namu, muna roƙon ku danna mana alamar jan rubutun nan, wato subscribe, kuma ku danna alamar ƙararrawa, sai ku zaɓi all domin samun sanarwa na duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Sai mu shiga cikin bidiyon namu. Kana shiga cikin Google Photos naka, za ka je kamar yadda muka shiga mu a namu yanzu, za ka je ka zaɓo hoton da ka ga ko kuma kake so ka yi locking nasa ko ka yi hiding nashi ta yadda ba wanda zai ganan ma wannan hoton sai kai da kai hiding nasa duk lokacin da kake so, sannan za ka ɗauko shi. A nan mun zaɓi wannan hoton namu. To abin da za ka yi shi guda uku daga can sama hannun damanka, kana taɓa su zai kawo ma wasu zaɓuka daga ƙasan hoton kala-kala. To kawai wanda za ka je ka nemo, sai ka nemo move to lock folder. Kana taɓa move to lock folder, to zai kawo ka inda za ka sa security pin naka. Idan kana amfani da pin ne ko password ko kuma thumbprint, to sai ya kawo ka inda za ka sa wannan thumbprint ɗin naka, domin ko shi ma wani ɓangare ne daga security wanda za ka yi amfani da shi wajen saka hoton da kuma wajen in za ka buɗe hoton kana so ka dawo da shi normal folder wanda ba private ba. So da ya kawo ka fuska kamar haka, sai to lock folder, sai ka sa fingerprint naka ko kuma password naka. Kana sawa zai kawo ma important reminders. Yana da kyau ka karanta domin ka ga me wani tsare-tsare ne a shi wannan reminders ɗin. To sai kai continue. Kana yin continue zai kawo ka zai inda yake tambaya ka move to folder, kawai sai ka danna move. Kana danna move zai fara moving to lock folder. So yana zuwa yana nuna ma moved, cewa ya koma jikin kamar lock folder ɗin da ka sa shi. Shine kamar wani folder wadda take ta ɓoye wannan photo ɗin. Kuma idan kai moving wannan lock folder ɗin gaba ɗaya zai bar jikin gallery naka, sai ya koma wannan ita lock folder ɗin, inda ba za ka ƙara ganinsa ko kuma wani wanda ya karɓi wayarka ba zai taɓa ganinsa ba har sai in ya shiga ko ya samu damar shiga wannan lock folder ɗin naka, wanda kuma sai dai in kai ka ba shi dama. To ba iya photo ba shi dama. To ba iya photo yanzu za mu sa ba, za mu je za mu nemo bidiyo, shi ma za mu sa shi. Kuma duk tsawon bidiyo ko gajartansa, wannan hanya za ta baka damar za ka yi locking ɗin nashi in dai baka so mutane su gan shi. To za mu zaɓi wannan bidiyon na kamar wasu dokuna da suke fitowa. To sai ka taɓa kamar yadda muka yi abin alamun dot daga sama guda uku hannun damanka, kana taɓawa sai ka nemo move to lock folder. Shi ma kamar yadda ya nuna mana a foto, to zai fara nuna ma kamar sai ka bashi permission. So sai ka danna move. Kana dannawa to za ku ga ya ɓace cikin gallery namu. Bayan ka yi moving na su wa'annan kamar foto naka da kuma bidiyo, ta wace hanyar za ka bi don ka ga su wa'annan photos naka da videos da kai locking nasu? To abin da za ka yi, sai ka shiga cikin Google Photos ɗin naka. Kana shiga cikin Google Photos ɗin naka, sai ka nemo daga can ƙasa inda aka sa alamu guda huɗun nan kenan, sai ka nemo inda aka rubuta library daga ƙasa kenan hannun damanka, shine na ƙarshe. Kana taɓa library Sai ka je can ƙasa ka yi scrolling down, kana zuwa inda aka rubuta lock folder, a nan fotunan naka yake da kuma bidiyo, shauran abubuwan da ka ajiye. Kuma shi ma kafin ka buɗe sai ya fara baka ka bashi permission, in password ne da kai ko kuma PIN ko kuma fingerprint ka yi amfani da shi. So sai ya fara baka wannan security ɗin, ka riga ka sa hannunka in fingerprint ne, sannan zai shiga cikin folder ɗin. So a nan ne zaka ga waɗannan photos ɗin da kuma bidiyo wanda ka aje su. So kun ga wannan hanya ce mai sauƙi wadda za ka yi amfani da ita ba sai ka yi amfani da wasu applications ba, wanda yawanci amfani da applications ba kasafai suke convenient hanya ba. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Muna roƙon ku danna mana alamar subscribe kuma ku danna like. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Mun gode.